Yana daga cikin girmama manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, girmama annabi yana da rai ko bai da rai, shine wato in an zo masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ayi ladabi a ciki. So kamar yadda na faɗa a wasu munasabobi, masallacin umuman ɗaya, sannan sai kuma kabarin inda annabi. So wannan kenan. Don haka za ku ga cewa hukumomi suna taka tsantsan da kafa-kafa. A bincike ya nuna cewa duk wani annabi daga cikin annabawa a doron ƙasa da za a ce maka akwai kabarin annabi Adam a Indiya ko kabarin wani a kaza ko kabarin wani a guri kaza, duka hasashe ne, babu tabbas. Mutum ɗaya ne ake da tabbacin cewa ga inda kabarinsa yake a doron ƙasa, shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bayanan da kuka ji wasu malamai suna maganan cewa ba a ɗaura niyya don tafiya zuwa ziyara ga kabari, ba ana nufin cewa idan raguwar kabarurrukan mutane sun cancanci a je a kai ziyara don a ɗauki izina, cewa duk yadda ka kai ga girma da matsayi a gurin Allah, ga wani ya fi ka gashi kwance, duk yadda tafiya ce tsawo, to dole kai ma za ka zo gurin ka samu wanda ya shi yasa annabi ya faɗa ya ce kuntu nahaitukum an ziyaratul quburi fazuruha fa innaha tudhakkirukum al-akhirah. Idan raguwar makabartu sun cancanci a kai musu ziyara saboda ya tunatar da kai cewa za ka zo lahira, ta inda annabi sallallahu alaihi wasallama iki shine min babi aula a zo a kawo ziyara wannan gurin. Wa innama so saboda haka za ku ga cewa wa innama abin da malamai suke magana, kabari yana daga cikin hanyoyin da suke wasa'il zuwa ga shirka. Shi yasa annabi ne kadai ake da tabbas cewa kabarinsa ga inda yake. Kafin ya bar duniya ya roki Allah ya ce Allahumma la taj'al qabri wasanan, Allah kada ka sanya kabari na ya zama gunkin da mutane za su bauta min a baya. Ka kaddara mai saurare na, da kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a Najeriya yake yanzu, yadda ake wa kabarbaran raguwar bayan Allah, me kake tsammanin zai faru? So da yawa daga cikin wasu babbar damuwarsu, wani ya sha bid'a ya koshi ya yi tatul da ita, ya zo nan yana so ya baje ta, an hana shi yin bid'a, ta sai koma ya je ya zage-zage. Da haka shi yasa zaka ga cewa suna taka tsantsan da duk abin da zai zama wasila ne zuwa ga shirka, ba a yadda da ainihin wato shi ba. So saboda haka annabi ya ce Allah kada ka bar kabari na ya zama gunkin da mutane za su bauta mai.